Aho ku ‘yan uwana Hausawa, wannan magana ta Hausawa tsantsa tsagwara ne. Mu Hausawa muna magana da ‘yan uwanmu Hausawa, saboda haka bare su fita sha'anin mu'amalan abin da ya shafi Hausa da Hausawa. Wannan mara kunyan ɗan iskan jahilin mai nacin tsiya Abdulbaki Jari, shi ya fito a matsayinsa na Bafulatani, Bafulatani tibiran na ƙarshe, maƙiyin Hausawa. Har shi yana da bakin da zai fito ya ce wai suna murna, suna godiya da Nijar ta ɗauki Hausa a matsayin yare na magana. To wannan abu ai bai shafe su ba. Abin da ya shafi Fulani su tsaya akan abin da ya shafi Fulani. Haka maganar da wannan hakimin Kyawa ya yi, Adamu Aliyu. Idan har za a ba da tarihi da labarin Hausa da Hausawa, bai kamata wani ɗan iska Bafulatani jahili wanda yake gigiwan tsufa da hauka ya zo yana shiga sha'anin abin da ya shafi Bahaushe, wanda zai ba da tarihin Bahaushe da yanayin yadda Bahaushe yake kamanni da mu'amala da harkoki da tushe na Bahaushe, Bahaushe ne zai bayar, ba wai wani ɗan iska ba waɗanda suke da tarihi da labari wanda bai wuce dududu shekara 220 ba. Shi uban nasu tushen da ya kafa su a ƙasar Hausa a Najeriya, wanda ya zo ya kafa Fulanin, ɗan iskan jahilin maci amana mai ƙarya da addini mai ci da addini Usman ɗan Fodiyo da ya zo ya wannan abin, dududu tarihin shekara 220 ne. Me wannan ƙananan shekarun ne zai ba da shekarun labarin masu shekaru malayu, malayoyin shekaru, in ban da rainin wayo da jahilci da iskanci ma da rashin hankali irin na Fulani? Me mu'amalar su da Bahaushe? Ƙasar Hausa da suka zo aka ba su mafaka, an gaji da su, an ce ba a so. Kuma shi wannan da yake matsayin hakimi, hakimin Fulani ne fa, ba wai hakimi a ƙasar Hausa ba ko hakimin Kyawa. Hakimin Fulani wanda suke zaune a Kyawa ne. Mu ba mu ɗauke shi a matsayin hakimin mu ba mu Hausawa a ƙasar Hausa. Jigawa ƙasar Hausa ce. Haka su Ado Bayero da su Sunusi Lamido da Aminu Ado da suke ta wannan gigiwan, ba wai sarakunan Kano ba ne. Sarakuna ne na Fulani mazauna Kano, amma ba wai sarakuna ne na ƙasar Hausa garin Kano. Wannan ba mu ɗauke su a wannan matsayin ba. Haka Sarkin Katsina, haka Sarkin Zazzau, kawai sarakuna ne na Fulani, ba wai sarakuna na ƙasar Hausa ba da suke magana da a madadin Hausawa. Suna yin sarauta ne da tafiyar da al'amura daidai da ra'ayi da muradin ta'addancin Fulani. Dan ba Fulatani duk inda yake ta'addanci yake. Haka malaman Fulani suna karatu ne, suna ba da karatu da manufa nasu na Fulatanci. Haka 'yan siyasansu kariya suke ba ma 'yan ta'addansu Fulani, duk muradun Fulani suke karewa. Daga malaman, 'yan siyasan, sarakunan da dukkanin waɗansu 'yan ta'adda na cikin gari da na birni, dukkansu manufarsu ɗaya. To duk al'amari da ya shafi Bahaushe, ba ma buƙatan wani Bafulatani ya fito ya tsoma baki a cikin al'amarinmu. Tun muna musu kashedi, muna musu gargaɗi, to abin ya kai ga ƙoƙolin ƙurewa. To duk ɗaga ƙafa da muke musu mun daina. Duk wani mu'amala na zumunci da zamantakewa babu tsakaninmu da su. Harshenmu, yanayin furta maganganu na harshenmu ba kamanceceniya kwata-kwata tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Kalmar Hausa yadda ake fitar da ita a baki ake furta har kalma na yaren Hausa bai da kusanci ko da wasa ko kaɗan da kalmomin Fulatanci. Fulani 'yan ta'adda ne, Fulani maciya amana ne, Fulani mayaudara ne, Fulani maƙaryata ne, Fulani ba su da tarihi, ba su da tushe, ba su da asali, ba su da alƙibla. Cin amana ne ya kawo su har suka samu matsuguni a ƙasar Hausa, har suka shiga wasu ƙasashe na ɓangaren ƙasar Igbo da Yarobawa, har da ƙasar Kanuri. Ba inda Fulani ba su tsaga sun shiga ba da ta'addancinsu. A ƙasar dai Najeriya har Afirka duk ƙasashen nan Fulani sun shiga.
Sun yi ta'addanci, suna ta'addanci, kuma an gane su, ana fafaransu, ana koransu. Burkina, Mali, Senegal, Ghana, Kamaru, ko ina yanzu koransu ake. Ana kashe 'yan ta'adda waɗanda suke cikin gari, ana koransu suna barin ƙasar, suna yo tururuwa suna shigowa ƙasar Hausa. Tunda ƙasar Hausa nan ne tushen da kuka soma samun ƙarfin da kuke shiga sauran ƙasashe, sauran ƙasashe sun koro ku, kuna dawowa ƙasar Hausa. Ku gama tattaruwa ku zo ku taru a ƙasar Hausan. A nan ƙasar Hausa ajalin Fulani take. Mu Hausawa mun lashe takwabin sai mun ga bayan Fulani. Kuma so muke ku dunƙule ku haɗu waje ɗaya yanda za mu ji daɗin kakkaɓe ku da ruguza su da karya ku da rusa ku. Tunda Bafulatani mutum ne marar zuciya, Bafulatani mutum ne marar tunani, ba su da zuciya ko kaɗan, ba sa jin haushin gori da muke musu, mun musu mun musu, amma da yake ba su da zuciya, karnuka ne su, karnukan ma mahaukatan karnuka ne su. Mun ce ba mu ba ku, ba yadda za a yi a haɗa ƙabila biyu ɗaya, ba inda Allah ya haɗa a Kur'ani da kuke tutiyan musulunci musulunci, ba inda a musulunci aka ce an haɗa ƙabila biyu a matsayin ɗaya. Ko magana da kuke cewa zamanin manzon Allah ai akwai ƙabilu muhajirina wal ansar, a Kur'ani ma ai muhajirina wal ansar aka ce, ba a ce muhajirina ansar ba. Ba yadda za a yi ku zo ku haɗa Hausawa ba ku ce da Fulani ba, ba yadda za a yi wannan kalmar ta samu wajen shiga. Maganan ku haɗa ma sunanku da mu ba ma so, ba ma ƙauna. Kamar yadda wata ta fito tana maganan nan, ta yi so ɗaya ta yi na biyu, to ita ma za mu kai gargaɗi da kashedi kanta. Ba wata ƙabila Hausa Ibo, wannan wasan da take yi ba ma so, ta daina, ta daina, muna mata gargaɗi ta shiga taitayinta. Ba mu da matsala tsakaninmu da Ibo, ba mu da matsala tsakaninmu da Yoruba, ba mu da matsala tsakaninmu da Kanuri, ‘yan uwanmu na kusa kenan ma, wanda muke da alaƙa da tarihi na zamantakewa da aminci na rayuwa na ɓangare na ƙasa da muka haɗa iyaka da su. Kanuri, ba mu da wannan haɗakan na wajen haɗa ƙabilarmu da su. To ita ma wannan abin da take yi ta shiga taitayinta. Wannan wasan kwaikwayo da suke yi da Fulani da suke nuna kishi a kanta, ai kaza kaza kaza, to wannan wasan kwaikwayon nasu ya ƙarata can tsakaninsu. Bafulatani ma bai samu gindin zama ba a gun Bahaushe, ballantana wata ta zo ta ce za ta shiga al'amarin abin da ya fi ƙarfinta. Su kansu Fulani faɗa ne suka ɗauko wanda ya fi ƙarfinsu, suna nema su mayar da shi wasa. Mu kuma ba za mu ɗauki wannan faɗan a matsayin wasa ba. Cin mutunci da rainin wayo da suke yi mana ya zo ƙarshe, kuma alƙadarinsu ya zo ƙarshe. Iyaka da muka ba su da ɗaga ƙafa ya zo ƙarshe. Ba wani wanda zai yi magana a madadin Hausa da Hausawa idan ba Bahaushe tsantsa tsagwara ba. Wannan magana da aka ɗauko wanda tsohon gwamna na Kano Ibrahim Shekarau, wannan magana tsohuwar magana ce. Na daɗe da jin maganan nan, ta fi shekara 2 tun kafin a yi zaɓen Tinubun nan. Tsohuwar magana ce aka ɗauko ta ake yayaɗa ta, kowa so yake ya manni wai shi Bahaushe ne, kuma shi da aka yi da shi bai ce shi Bahaushe ba, bai fito ya ce shi Bahaushe ba. Saboda haka wannan maganar a bar shi da shi da maganar shi da yi. Kar a ɗauko mana maganar wani a ce za a ɗauko shi wai a sa shi don a kawar mana da hankali akan gwagwarmaya. Gwagwarmaya muna yin ta kuma yanzu muka soma, kuma sai mun ga ƙarshe, kuma ba fashi, kuma shege ka fasa. Fulani su shiga taitayin yunku. Maganan abin da ya shafi tarihi da ma'amala na Bahaushe ko abin da ya shafi ƙasar Hausa, Hausawa ne za su yi magana a madadin wannan abin. Ba yadda za a yi Bafulatani ya ce zai je ba da tarihin Yarbawa ko Ibo ko Kanuri. In ban da rainin wayo, cin fuskan nan da kuke mana da gigiwan kai da kuke yi ya zo ƙarshe. Ku iya kanku, ku fita harkanmu, ba mu ba ku.
Abin da za ku yi, ku yi abin da ya tsaya tsakanin Fulani da Fulani. Ku ba da tarihin ta'addancin Ɗan Fodiyo da 'yan ta'addan zamani su Turji. Wannan abin an zo wannan fagen a nan kuka ƙware da ci da addini da yaudara da ƙarya da siyasar munafurci da sata. Don duk wani wanda ya shahara a sata a ƙasar nan, duk wani fitaccen ɓarawo a ƙasar nan Bafulatani ne. Kuma ko da wasu ƙabilu ɗaiɗaiku daga cikin Yarbawa ko Igbo ko wasu ƙabilu na ƙasar nan ana tuhumansu da sata ko wani abu da suka yi a siyasance, ba wanda suka mara baya suka yaudare su suka cusa su a wannan abin sai Fulani. Don tushen ta'addanci da almundahana da sata ya samo asali ne daga Fulani. Su suke ɓata sauran ƙabilu. Ba mu da wani tarihi na ta'addanci ko na sata Bahaushe ƙwalli ɗaya tal mun ce a fito a nuna shi a duniya wanda za a ce wani Bahaushe ne ɗan ta'adda ko kuma ɓarawo. Mun ƙalubalanci Fulani su fito da shi, mu kuma za mu fito da guda 1000 Fulani tun daga kan Ɗan Fodiyo, shine ma babban abin alfaharinsu suke tutiya da shi. Ɗan Fodiyo ɓarawo ne, Ɗan Fodiyo maci amana ne, Ɗan Fodiyo ɗan ta'adda ne. Mun fito mun faɗa, idan suna da abin da za su kare shi su fito su kare shi. Mu mun faɗa. Kuma ba wai tsoron Fulani muke ba, kawaici da yasa da aka yi shirin suna ganin wai ba Bahaushe sai ƙasar Hausa, kamar abin da wannan jahilin malamin yake faɗa. Ai wannan maganar ma shara ne ma kawai na rashin hankali. Ai ko da wasa ma mutum bai isa ya ce abin da zaka ce babu shi, ya za a yi kuma ka ce wai wani zai iya rinewa ya zama abin. Muna da asali, muna da tushe, muna da ƙasarmu, muna da yarenmu, muna da al'adunmu, muna da komai namu. Kuma mu ɗin muna nan a raye, mu Hausawan. Kuma muna nan a faɗin duniya, duk inda kuka sani Bahaushe yana nan. Maganan jahiltar da Bahaushe da kuke so ku yi ko kuna ganin kun yi, ba ku ci nasara ba. Bahaushe ya shahara a kowanne fage na fannin ilimi a duniya. Kuma 'yan uwanmu suna nan dawowa ƙasar Hausa, sai mun zo mun gina ƙasar mu, sai mun fitar da waɗanda suka bare ba 'yan ƙasa ba su bar mana ƙasar mu, mu gina ƙasar mu, mu kawo ci gaba da zumunci da mu'amala da sauran ƙabilu 'yan uwanmu, 'yan asali, 'yan tsatso, ba wai bare ba, ɓarayi marasa asali Fulani. To saboda haka ku sa wannan abin a cikin tunaninku da mafarkinku. Rana ta yi, lokaci ya yi da za ku fice ku bar ƙasar Hausa. Kuma wannan maganar da muke faɗa, muna faɗa da kakkausan murya, kuma ba gudu ba tsoro, ba gudu ba ja da baya. Alwashin da muka ɗauka mun lashe takwabin sai mun aiwatar da shi. Ko mu jima ko mu daɗe mu sai mun aiwatar. Ba wani ɗan iskan Bafulatani da zai fito da sunan siyasa ko sarauta ko malinta ko wani abu a ƙasar nan mu yi shiru mu kalle shi ba mu tona mai asiri ba. Kuma fitina da bala'i yanzu ya soma faruwa a tsakaninku. Ku iku Fulani, ku iku za ku wulaƙanta kanku, ku ƙasƙantar da kanku, kuma ku fice ba mutunci a ƙasar Hausa. Wannan lokaci ya yi, ya riga ma ya yi. Da kuna da wayo, masu wayonku, da yanzu kun tattara kwamutsanku kun fice kun bar mana ƙasar mu. Al'amari na Bahaushe na Bahaushe ne. Duk wani gigiwa da za ku yi, ku ƙarata a kanku, ku bar mu, mu daban, ku daban. Da fatan gargaɗi da kashedi da muke ma Fulani yana isa kunnensu, kuma su san cewa ko da ta'addanci a yau Bafulatani ya daina, a duk duniya Bafulatani ya daina ta'addanci, to har abada mu kuma alwashin alƙadarin da muka ɗauka ba za mu fasa ba na koran ku. Dole dole sai kun bar ƙasar Hausa, ko kuna so ko ba kwa so. Kuma Bahaushe na ko ina ya tunzura ya taso, mun haɗa kanmu muna magana da kaifi ɗaya. Kuma Bahaushe a ko ina ya yi magana na isar da saƙo ga ɗan uwanshi Bahaushe a ko ina yana isa. Mun wuce a ce mana yarenmu Na Hausa ganɗe-ganɗe. Dunƙulallen magana ne, dunƙulallen yare ne, harshe wanda in aka yi magana Bahaushe na duk duniya ya san me aka faɗa. Ba wai ganɗe-ganɗe ba irin yaren Fulatanci wanda ba Fulatani wanda yake wani ɓangare a ƙasar Hausa in yayi Fulatanci, ba Fulatanin da yake wani ɓangare na daban a ƙasar Hausa ma baya ji. A ƙasar Hausan ma Fulatancin naku ba kowa ba ne yake jin wani, ba kwa fahimtar juna. Ballantana a ce a je maƙwabta ƙasashen da ba ƙasar Hausa ba. Tunda a inda kuke kuna ganin kuna dunƙule a cure, ba kwa yin magana ku fahimci junanku, ballantana wanda yake nesa. To ita kuma Hausa ta wuce wannan matsayin da za ku dinga cewa wai aro kalmomi ne. Mun wuce wannan. Duk wata kalma da Bahaushe zai amfani da ita ma ta aro, to yana da asali ta asalin shi. To mu mun wuce mu ara, sai dai mu a ara namu. Kalmominmu da dama an are su, ana amfani da su. A zamanantakewa ma na yanzu, a boko da ake yi na zamani na ƙasan nan ma namu, a maganganu akwai kalmomin Hausawa da ake ɗauka a kowanne ɓangare na ƙasashen Igbo da Yarbawa da ko'ina a ƙasan nan suna amfani da kalmar nan. Kalmar wahala. Kowannen kalmar ai Hausa ce, amma kuma kowa yana amfani da ita. To bayan wayannan akwai kalmomi da dama wayanda ga su nan birjin na Hausa ne. An juya su ma sun zamanto an turantar da su, ana amfani da su. Kuma amma namu ne, ba mu taɓa fitowa mun yi alfahari, mun yi gori ko mun yi wani abu a kai ba. Saboda amma akwai kalmomi da suka shigo cikin Hausa, mu Hausawa ba za mu ɗauki kalmomin ba sai mun juyanta su sun zama Hausa kafin mu yi amfani da su. To saboda haka Fulani, duk abin da za ku yi ihu ne bayan hari. Mun riga mun lashi takwabi kuma ba fashi, shege ka fasa tsakanin mu da ku. A je zuwa